Bismillahirrahmanirrahim. Tantabara kashi na 11. Kai tsaye gidan shi ya nufa dan ya ma rasa ina za shi. A falo ya samu Nadiya da ƙawayenta suna ta shan shisha. Bai bi ta kansu ba duk da gaisuwar da suke masa, ya wuce sama inda ɗakin shi yake. Key ya ajiye ya rage kayan jikin shi ya fada toilet dan zafi yake ji. Ya jima yana sakarwa kansa ruwa kamin ya fito. Ɗaure da tawul, wani kuma yana goge kansa. Nadiya ce ta turo ƙofar ta shigo ba sallama, fuskar ta a ɗaure. Duba ɗaya mata ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake. Tsakani da Allah bana son irin haka. Wannan ai dizgi ne akan me ƙawaye na na gaishe ka zaka musu banza. Kan wani dalili? Ta faɗi a fusace. Fice min daga ɗaki please, I need privacy. Ya faɗi yana nuna mata hanyar fita. Privacy indeed. To bari ka ji in faɗa maka, ba zai yiwu ba. Wallahi kar ka kuma yi min haka don ƙawayena na da muhimmanci. Ta faɗi tana watsa masa harara. Bai kula ta ba ta kuma cewa za mu fita shan ice cream yanzu, sai mun dawo don zan biya birthday ɗin Najuwa ƙawata. In kika dawo ki tsaya a gidanku, don in kika sake kika fita wallahi sai na sake ki. In ya so ko tsine min ɗin ne Hajiyar ta yi. Ya faɗi a cikin tsananin fushi. Sosai ta tsorata da jin abin da ya ce. Jikinta rawa yake ta ce, saki kuma Mahabub, dan na fita? In kina musu ki fitan ki gani, ya bata amsa a dakushe. Gefen gadon shi ta koma ta zauna, sannan ta dube shi a raunane ta ce, murya na rawa, what is the exactly problem? Mahbub, I need to know please. Aure nake so na ƙara, Hajiya ta hana ni, ya bata amsa ba tare da tunanin komai ba. A firgice ta dube shi jikinta na ɓari, ta ce aure kake son ƙarawa? Ni ban ishe ka ba? Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Baki ishe ni ba Nadiya. Idanuwanta na zubar da ƙwalla ta dube shi ta ce amma na ga virginity ina kai ne ka amsa, duk wannan bai ishe ni zama star a gurinka ba. Tsaki ya ja ya ce matsalar ku kenan ai wasu matan. Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin ya bar mata, ya ɗauki key ɗin shi don dama ya gama shiryawa. Ya zo ya wuce ƙawayen nata a falo, ya shiga mota ya bar gidan ransa a ɓace, ya nufi ofis ɗin Dr. Bala. Dr. Bala, ina buƙatar matata kusa da ni wallahi ta kowane hali, cewar Mahabub lokacin da suka keɓe da Bala a ofis ɗinsa. To ka yi wa Momi bayani mana don a samu a yi komai cikin mutunci, ai ina ga zai fi, cewar Bala yana nazarin Mahabub ɗin. Na mata magana sai ta nuna wai in dai macen aure ce a gidana daga kan Nadiya na gama, sai dai in Nadiyar ce ta mutu. Doctor, wace irin rayuwa ce wannan? Ajiyar zuciya Bala ya sauke don abin ya girmame shi, sannan ya ce yana dafo kafaɗar Mahabub ɗin. Mu yi haƙuri to abokina, mu ɗan ƙara bata time a hankali har mu shawo kan matsalar. Ture hannun Balan ya yi a kafaɗar shi ya ce ransa na tafasawa, wane lokaci kuma Bala? Bayan Fanan na da ciki yanzu haka na watanni 3, ta ya zan ta zuba ido matata bata tare da ni, ina shirin zama uba. Dariyar da Dr. Bala ke yi ce ta sa ya fahimci barin zancen da ya yi. Shege mutumina. Ka ce ka lallaɓa ka sa albarka kenan. Cewar Bala yana dariya. Dariya Mahabub ya ce to ina ruwanka, ai matata ce na gade ko? Ya ƙarasa maganar yana tsare gida. Bala ya jima yana tsokanarsa kamin ya bari su ci gaba da magana. Shawara ta anan Mahabub, ka ɗauko matarka simple ka ajiye ta inda ka san ba za su sani ba. Ku ci gaba da rayuwar ku haka Allah ya tsara muku. Sai dai halin rayuwa Mahabub, ka rubuta komai a diary ɗinka tunda bamu san gawar fari ba. Cewar Bala a tausashe. Well doctor, na jima da rubuta komai game da Fanan a diary na. Damuwa ta dama in ɗauko ta kuma na samu ƙwarin gwiwar yin haka. Da haka zan mata biza mu koma England tare dan na nemi transfer daga kun aiki na zuwa can ɗin. Wannan tunani ne mai kyau Mahabub, Allah kuma ya warware komai cikin sauƙi. Amin doctor, na gode da amintakarka gare ni. Sun jima suna tattaunawa game da maganar kamin suka yi sallama ya tafi. Nadiya ko ƙawayenta gajiya suka yi da jiranta suka yi tafiyar su, dan tana inda ya barta in banda kuka ba abin da take yi, dan ta ma rasa abin yi akan matsalar. Sai da ta gaji dan kanta ta bar ɗakin nashi zuwa nata ta kwanta bacci ya awon gaba da ita ba tare da ta tuna da baƙin nata ba. Mun yi magana da Haisam, na masa bayani gamsasshe kuma ya gamsu har ma ya baki damar auren wani. So tunda ba iddarsa akan ki, ni kuma na ɗaura miki aure da Mahbub ɗin duk a jiya. Ina so ki zamo mai biyayya ga mijinki. Fanan shine kawai abin da zaki yi ki biya mu mu da iyayenki, cewar Yaya Kabir. Hawaye yake biyo idon Fanan jin cewa Haisam ya rabu da ita, ta kuma auri tantirin ɗan iska mai zina da matan aure irin Mahbub. Ji ta duk ta tsani kanta. Ya jima yana mata nasiha kamin ta tashi ta bar ɗakin tana haɗa hanya.
Ranar ta yi kuka kamar ranta zai fita, rabuwarta da masoyinta na ƙwarai Haisam, gashi duk wayoyin shi ba sa shiga, ta rasa yadda za ta yi. Ana cikin wannan hali ne Mahbub ya duro Kedi don tafiya da ita, don duk biza ɗinta ya fito ba tare da ta san ya yi amfani da tsohon fasfot ɗinta ba da ya je nema mata lafiya ba. Yaya Kabir ne ya sauke shi don Fanan ba ta shi take ba, hankalinta a tashe yake ganin an ce yau za ta tare a gidan shi, shi yasa yayyanta duk sun zo sallama da ita. Bayan ya ci abinci sun dawo masallaci ne Yaya Kabir ya shiga gidan ya turo masa Fanan ɗin don su gaisa kamun su wuce. Ba don ranta ya so ba ta nufi falon baƙin na Yaya Kabir. Da ƙyar ta iya sallama ta shiga fuskarta a haɗe. Guri ta samu daga ƙasa ta zauna, sannan ta ɗan risina ta gaishe shi ciki-ciki. Murmushi ya yi don sosai yake jin daɗin tarbiyyarta, duk da tana fushi da shi hakan bai hana ta gaishe shi da girmamawa ba. Jikin naki ya kuma baby na? Ya faɗi yana murmushi. Turo baki gaba ta yi ta ƙara haɗe fuska ta ƙi amsawa. Miƙewa ya dawo kusa da ita yana faɗin, tunda ke baki ga damar amsawa ba, bari in zo in ji lafiyar shi da kaina. Da sauri ta sa hannu ta riƙe shi ta ce, lafiya lau muke, please ban son hakan. Murmushi ya yi. Sosai su kamu da son kasancewa da ita, amma ba zai iya yin hakan a gidansu ba, shi yasa ya ƙyale ta. A hankali ya ce, an jima za mu tafi gidanmu Fanan, lokaci yayi da za mu je mu gina tamu rayuwar, mu bar su Yaya Kabir su huta da kwaramniyar mu. Ina mai baki tabbacin ba za ki yi kuka ba in dai ina mazaunin mijinki, ki bani amanar kanki Fanan, akwai abubuwa masu yawa wanda sai a hankali za ki fahimci dalilin faruwarsu, ya faɗi a tsanake. Ido ta ɗago tana duban yadda yake sarrafa bakin shi gurin yi mata magana, sosai bakin nashi ke burge ta. Murmushi ya ɗanyi da ya ga bakinsa take kallo. Hannu ya sa ya rufe bakin nashi, aiko Ilai da sauri ta ɗauko ta dubi idon shi. Kunya ce ta kama ta ganin ya fahimci tana kalle masa baki. Na rufe ne don kar ya kumbure wannan ido da aka sa masa, ya faɗi yana dariya. Ƙasa ce da kanta tana wasa da hannunta, bata ce komai ba dan nauyin shi take ji. Tashi ki je ku ƙarasa kimtsawa. Nan da 30 minutes za mu wuce, ya faɗi yana kallon agogon Rolex ɗin da ke hannunsa. Miƙewa ta yi da taimakonsa ta gyara mayafin doguwar abayar da ke jikinta, ta fice daga falon, ya bi bayanta da kallo, yana kisma abubuwa sosai a kanta. Sallama suka yi da Yaya Kabir ya koma motarsa ƙirar GLK fara new model, ya zauna zaman jiran su fito. Ai kuwa haka aka rako ta, in banda kuka ba abin da take yi, gashi daga ita sai kayan jikinta sai handbag kamar yadda Mahbub ya buƙata. Gaban motar aka saka ta, ƴan uwan nata na ta ɗaga mata hannu da yi mata fatan alkhairi har suka bar layin nasu. Kife kanta ta yi akan cinyarta tana riskar kukanta, don sosai take jin ta kamar duniya za ta bari. Wannan wace irin rayuwa ce, ko raka ta Yaya Kabir ya hana a yi. Tuƙi yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali suka kama hanyar Abuja. Bai yi ƙoƙarin hana ta yin kukan ba don ya san abin kukan aka mata. Sai da ya ga sun kusa Abuja amma bata daina kukan ba ne yasa ya samu guri yayi fakin, yayi shiru yana kallon ta. Santa da tausayinta na shiga zuciyar shi. Fanan, wannan kukan naki zai iya cutar da abin da ke cikin ki. Don Allah ba dan ni ba ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka. Wallahi wallahi bani da wani mugun nufi a kanki. Shiru tana sauke ajiyar zuciya, tushi ya bata ta amsa ta goge hawayenta, sannan ta dago kanta. Murmushi yayi dan ya ji daɗin jin maganar shi da ta yi. Yace, nagode amaryata. Daga haka ya matsa kusa da ita, ya janyo seat belt ya manna mata. Yana ɗan janta da hira, wani ta bashi amsa wani kuma ta yi masa banza, a haka har suka shigo Abuja. Wani gida na musamman ya kai ta wanda ya gaji da haɗuwa don madaidaici a Sokoto Road. Sosai gidan ya mata kyau, har ya samu guri yayi fakin tana bin gidan da kallo, wanda Mahbub ya lura da hakan kuma ya san ya mata ne yasa take kallon shi. Ya mata ne yasa take kallon shi. Fita yi sannan ita ma ya buɗe mata ta fita, ya maida ƙofar ya rufe. Suka gaisa da mai gida da ya ƙaraso gurin, sannan ta ja hannunta suka shiga cikin falon gidan bayan ya sa key ya buɗe. Wani irin sassanyen ƙamshi ne da sanyin AC suka daki hancinta. Lumshe ido ta yi ta ƙara buɗewa. A hankali suka isa tsakiyar falon. Ya zaunar da ita kan kujera, sannan ya wuce kicin ya kawo mata ruwa, ba mai sanyi ba ne amma, da kof ya tsiyaya mata ya miƙa mata, ta amsa ta sha, ta sauke ajiyar zuciya.
Barkanki da shigowa gidana Fanan a mazaunin matata. Ina ji na kamar ba ni ba. Na gode wa Allah da ya sa hakan ya faru cikin sauƙi, ya faɗi yana murmushi. Kallon shi kawai take yi bata ce komai ba. Taso mu je ki samu ki wanka ki ci abinci, mu yi sallah ki kwanta ki huta ko? Ya faɗi yana kamo hannunta. Ba musu ta miƙe ta bi shi a baya yana riƙe da hannunta har suka hau step da zai sada su da saman gidan. Ɗakin da ya kai ta kuma ya shaida mata nata ne, kusan su matsayi ta yi tana ƙarewa dukiyar da aka narka a ciki kallo. Tabbas ɗakin ya mata kyau iya kyau. Ɗagowa ta yi ta dube shi a sanye ta ce na gode sosai, Allah ƙara arziki. Bai san lokacin da ya rungumo ta ba, ya ci daɗin godiyar da ta yi masa, ya ce na gode da godiya Habibti. Sakin ta yi ta ƙarasa cikin ɗakin shi, shi kuma ya zauna, shi kuma ya juya zuwa nashi ɗakin don ya yi wanka. Ransa fes, yau Fanan ta dawo hannun shi, jinsa yake kamar an masa gafara. Fanan a sanye take ƙara ƙarewa ɗakin kallo, sosai ya yi mata kyau yadda ya kamata, don ko a mafarki ba ta taɓa sa ran za ta sami irin shi ba. Wankanta ta shiga ta yi, wanda shi kanshi toilet ɗin ya gaji da haɗuwa. Ga sabulai da turaruka na wanka iri-iri a toilet ɗin. Ko da ta fito in banda ƙamshi ba abin da take yi. Haka ta isa gaban madubi ma ta ƙara fesa wasu kayan wasu bayan ta shafa mai. Sannan ta nemi gefen gado ta zauna don ba kayan da za ta sauya tunda ta ga bata zo da su ba. Wayar ta zaro ta danna lambar Yaya Kabir, bata jima ba ya ɗauka. Fanan, yanzu nake shirin kiran ki. Wallahi duk da ba mu jima da yin waya ba da mijinki ba, ya ce min baku jima da isa gida ba. Da fatan kun isa lafiya, cewar Yaya Kabir yana fara'a. Murmushi ta yi ta ce yaya mun zo lafiya, ya su anti na da yara kuma? Suna lafiya, suna ta gaishe ki. Yara sai kewarki suke, ya faɗi yana dariya. Ayya, a ba su haƙuri yaya, ni ma kewarsu nake a halin yanzu. Shigowar Mahbub ɗakin ne ya sa Fanan kai ƙarshen wayar, suka yi sallama da Yaya Kabir ta sauke wayar a kunnenta. Ƙasa ta yi da kanta duk kunya ta kama ta, ganin Mahbub ɗin ita yake kallo. Abincin da ya dafo mata ya ajiye a gefen gadon, sannan ya ƙaraso gabanta yana murmushi, ya ce uwar biyu baki jima da fitowa wanka ba kenan. Na ko kaya bai sa ba. Ƙasa ta yi da fuskarta sosai ta ce ai ka hana ni zuwa da kayana ne, kuma ba ni da wasu da zan canja, wancan kuma da na cire sun dame ni. Hannunta ya kama ya miƙar da ita ya ce mu je ki ga kayan naki, tunda kin kasa ɗibawa ai da kin gansu. Ya kai ta gaban wardrobe ya sa hannu ya buɗe, sai ga kayayyaki a ciki na alfarma. A hankali ya dinga miƙo mata kayan bacci marasa nauyi, tana ɗagawa tana mayar masa, dan ita kayan sun mata kala da irin na riƙaƙƙun karuwan nan, ba ta jin ko ɗaya za ta iya sawa. Gefen gado ta je ta zauna ta bar shi tsaye da tulin kaya a gaban shi ba tare da ta ɗauki ko da ɗaya ba. Lafiya ke kuwa Habibti na, na ga kin koma kin zauna baki sa kayan ba, ya faɗi yana ƙara miƙo mata kayan. Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce rai a ɓace, ni da ba 'yar iska ba me ya haɗi na da nau'in wayannan kayan? Murmushi ya yi ce to in banda abinki ai mutuncin ɗan iskan da ya baki saka shi zaki duba ba wai kanki ba. Da sauri ta ce ni ban ce fa haka ba, kawai dai ni ba zan iya sawa ba ne, amma in ka ce na ce ma ɗan iska to ai ba ƙarya ba ne, sunanka ne, ta faɗi tana watsa masa harara. Murmushi ya yi ya kaɗa kai bai ce mata komai ba, ya maida kayan ma'ajiyarsu sannan ya ɗauko plate ɗin abincin da ya kawo mata ya miƙa mata. Ba musu ta ɗauka ta fara ci don yunwa take ji, sai da ta ƙoshi ta ajiye plate ɗin ta sha ruwa ta gode Allah. Tana gamawa ya miƙe yana murmushi yana faɗin bari in nuna miki abin da kike faɗa. Kuka ta sa ta ce kai da yayana ban san me kuka ɗauke ni ba, babu ta inda aka ce ana auren mace da ciki, amma ku gashi kun yi min hakan, sannan a hankali dai ka maishe ni daduranka, wallahi ku ji tsoron Allah, haɗuwa da Allah. Ta sake fashewa da kuka. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.